Mana.
Ke kin huta?
In ma wahala muke sha a ƙauye wallahi.
Ha ba dai.
Allah.
Ɗiban ruwa?
Ɗiban ruwa mana, ke kina tunani a birni zaki haka? A birni kana zaune komai a cikin gida, akwai tanki, akwai komai, ya biyo wasu abubuwan nan na turawa, kawai ka zo ka kunna famfo kawai ka dinga amfani da shi.
Kuma ka buɗe leda ka sha.
Wallahi, wallahi, kuma ga wuta ka zo kana kallon TV, kana abin da kake so, ka ɗauki kaset ka sa duka.
Allah
abin burgewa ma ko sai ma da daddare in ka fito waje kawai haske ga dare yayi, kuma ga hasken fitilu sai kin gani, ga motoci masu tsada.
Kin taɓa shiga?
Haba, a birni na je fa.
Amma ke kin san da haka, me yasa kika dawo ƙauye?
A me yasa na dawo ƙauye? Kike tambaya ta? Ah, ai wannan bari in baki amsa, kawai na dawo ne saboda na samu na huta, na zo hutu na koma.
Hutu a ƙauye? Allah da gaske.
Wai ƙarya nake yi kenan. A Habiba, ƙarya nake yi.
Ni ban ce kina ƙarya.
A na gama baku labari ne sai kika ce min ƙarya nake yi.
A ni na ce kina ƙarya, Allah baki haƙuri, ɗauka mu tafi. Kina ƙarya. Ke da kika je binni? Allah ya binni.
A ƙarya nake yi. Ai daga jin maganan ku sai na ga kamar kuna
Ya ke da ke je kika ga hasken fitila fitila, kika ga mota. Mai kalkali kuma kice mun ƙaryata ki, ɗauka mu je.
Ɗauko.
Haba da Allah. Saboda ni ba je birni ba.
A ai za ki iya
ba. Ita ta ga wutan.
Kin san ya daɗe ban ɗaga irin
Hajjaji. Ya birni, amma mu je.
Ba zan iya ba. Bari kawai in je sha.
Duk birnancin ne.
Dama shi yasa ai ban ci.
A da kake wahala?
Yi.
Magana yaron nan ne Amir, ba na jin daɗi musamman idan aka bar shi yana kukan nan. Tunda duk kulawar da zan yi mai bai ta kai yadda zaki ba shi ba a matsayinki na uwa. Haka zalika ita wannan yarinya idan tana neman wani abu na buƙatar rayuwa, na rinka je ruwa kenan, na rasa yadda zan mata. Ya kamata ki ɗan jirkinta ɗan wasu abubuwan naki ya zama na kina dawowa gida kina kula da su.
To ni yanzu wani uzuri ne a gabana? Kawai makarantar nan ne fa da nike zuwa. Kuma kai sanin kanka ne ka san ina zuwa makaranta.
To ai na san da haka, amma abin da nake gaya miki ki rinka dawowa akan lokaci.
Ana da akan lokaci, mafi yawanci irin in zan tafi ne da safe. Si ta kuka, ta kuka, a yi wan Khalifa ya ta kuka. Bai ba ni dai shawara shine tun da Lare ta koma ƙauye, kawai abu mafi sauƙi mu je mu samu wata kawai a nan.
Ai ba maganar a samu watan ba. Domin kwanaki ma an kawo min wata. To kuma abin da na duba na gani ta fi Lare ɗin ma shashanci. Yawwa. To kin ga ko an ce da mugun da baka sani ba gwara wanda ka sani. Tun da haka ne kin kawo maganar Larai. Gwara ita a da Larai ɗin.
Dama kwana biyu.
Yawwa, eh, zan shirya mota da ke da Idi sai in haɗa ku sai ku je ƙauye sai ku da Larai ɗin.
Shikenan.
Yawwa.
Ya ya. Nami.
Babu.
Sun zo.
Suwa ne?
Su yaya ne.
To.
Wannan matar Alhaji ce muka zo tare, ya ce mu zo da ita.
Madalla, ina wuni? Kuna nan kalau? Allah shi albarka. Ita ce Hajiya Fauziya?
Eh, ga kuma Amina, na san baki nan.
A Amina.
Ina wuni?
Kun zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya haƙuri?
Lafiya lau.
Zama da Lare fa sai a hankali.
Matar Alhaji ce turo mu da ita, ya ce lalle ya zuwa tafi da Larai.
To.
Mu da muka taho yanzu.
To ba laifi.
Za mu tafi da ita.
Ba laifi. Lare. To yanzu kin ga zuwan ki birni na da muhimmanci.
Baba.
Na'am.
Ai na gaya miki. Ba yanda mutanen nan suka iya da ni. Yanda suka dawo da ni ƙauye haka za su zo su ɗauke ni su mai da ni, saboda duk abin da kike tunani ni nake yi.
To madalla, Allah.
Kin ga 'ya'yan nan biyu sai in ba su madara, in ba su madara, in ba su madara.
To kin yi ƙoƙari.
Ita ba abin da take yi.
Allah miki albarka.
Amma.
Allah miki albarka.
Amma.
Miki albarka Lare.
Oh ni Larai, oh ni Larai, oh ni la.
Lare manya.
Ke malama. Kai ki shiga gona ta nan dai ba birni muke.
Ke ba.
Larai ya isa yanzu shiga ki haɗo kayan ki.
Kar ki yi wa matata rashin kunya. Ni da ita daidai ne. Ba ta yi miki ba karki mata.
Yaya ta min saboda ni ba na so haka.
Ke! Ba matan wanki bane?
Larai shiga ki haɗo kayan ki.
Larai dole in dinga dukan ki Larai.
Yaya ban da duka.
Ai Larai dole sai na dake ki Larai. Shiga daga ciki ki haɗa kayan ki. Riƙe mata sandan mana ki mata jagora.
Yaya ban da duka.
Larai dole in doke ki.
Larai ga ni a hankali.
Ku je ku gama abin da za ku gama kan ku gama zan ga wasu abokaina. Sai in dawo ku sauri don mu wuce. Larai a nutsi Larai.
Yaya ban da duka.
Larai dole in doke ki Larai sai kin nutsi zan daina dukan ki.
Larai aiki ake ta yi?
Eh, na kana Hajiya.
San da aiki. Ana gajiya.
Hajiya, da Allah ki haƙuri fa. Duk abin da ya faru, da Allah ki haƙuri. Yanzu kin ga na shiryo ba zan sake yin wasu abubuwa na mugunta ko na wani abun nan na mara tunani yanzu kawai ni na ma girma.
Ba Larai ko ke fa yanzu ba ki jin daɗin kanki a haka?
Aiki kawai zan dinga yi.
To ai yafi miki Larai. A ci gaba da aiki.
Na gode. Sakariya. Kika ba ma sani ba ai kullum ma da naje na ɗauko miki yanzu na ai daban ne na barin gidan nan ne. Dan reni hankali. Washe wai Larai ta shiryu. Ina ta ga shiryu ai Larai yanzu aka sa kafa yanzu na warewa ne. Sunan ki sori. Sori ri sori. Oh Larai, oh Larai. Ya aka yi? Ya? Ba ni ma in ɗana mana. Ku kaɗai za ku dinga jin daɗi ne? Ya? Ina maminki? Tana gida? Ba, na hau? Kai ki faɗan ma kowa fa. Ƙara gaba. Na dai ɗana.
Gaban ni da yaya kenan. Ai da ba na fi yaya tsayi. Ni ne dan yaya dai nan. To tun da dai na sha yaya, bari in sha nawa. Kai! Wani! Wani Larai. Yaya baya nan in yi abin da nake so. Chairman Dudu, Chairman Dudu, kwalaba, kwalaba ta. Yaya, Larai. Chairman Dudu.
Salamu alaikum. Lare. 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 Oh, mari na zaki?
Hajiya, bana cikin wannan rainin hankalin fa. Kawai mutum na bacci kawai sai a za a tashi mutum.
Ni da irin hankalin? Abin da kika sa a wuta ya ƙone. Kina so ko gidan ya gobara ne gaba ɗaya ki ƙona mana gida.
To ai Hajiya, in ma gobara ne kawai ba Alhaji na da kuɗin da zai gina wani sabon gida ba. Yanzu wa zai biya min kafa nan da kika dake ni?
Ok, fata ma kike ya ƙone kenan. To tashi ki je ki duba abin da kika sa a wuta.
Ban ga dama ba.
Ki tashi. What? Je ki duba abin da yake. Wannan masifa har ina. Kai. Amira. Tashi. Ba shi ke ji. Sanyi ko ƙasan ko? Ta zo ta ajiye ki a ƙasa ko? To ki ɗaki ki kwanta kin ji? Mu je ki kwanta ɗaki.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah. Ba wani sako dai ko?
A ba wanda.
To alhamdulillah.
Ba wanda.
Alhamdulillah. Ka ci ka koshi?
Ya Alhaji.
To masha Allah.
A fito lafiya. A fito lafiya.
Control! Control!
Kwarto. Wayo kwarto!
Ke faru.
Eh?
Eh?
Eh? Alhaji.
Na?
Kwarto.
Kwar. Kwar. Aina. Aina yi. Wai a cikin gidan nan ko ne? Ɗakin ki ko ɗakin wa?
Ciya.
Ke fa.
Kwarto. Kwarto. Ya yi ka uku. Tsayin shi.
Kamar ya yake? A lalle ya fi ni. Ina jin take? Mun magana da ita. Ki mun magana da ita. Kwarto.
Ya.
Waye ya fita daga cikin ɗakin nan?
Eh?
Waye ya fita daga ɗakin ki?
Wani ya fita akwai ɗaki na.
Wane ne yanzu kwarto da ya fita daga ɗakin shi?
Kwarto Alhaji a gidan nan?
Tambaya ta ma kike?
Ba wanda ya fita.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya!
Me ya faru ne?
Akwai wanda ya fita yanzu, Larai ta gan shi da idanunta guda biyu, ta gan shi ya fito daga wurin ki.
A ɗaki na?
Kwarai da gaske.
Alhaji ƙarya take ba.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya da ido na. Kuma ki ce a'a.
Ba ta da hankali ne Lara? Ke ba ki da hankali ne?
Ni ɗan! Hajiya ƙarya zaki.
Shikenan, kira mun mai gadi.
Hajiya yanzu ƙarya.
Ki ta kira mun mai gadi.
Yanzu ga da Abdullahi.
Ba na son wata magana. Ba na son wata magana. Kina da abin da zaki gaya mu?
Alhaji gashi.
Sana Alhaji.
Bambala.
Na?
Waye ya fita daga cikin gidan nan yanzu?
Nan gidan?
Eh.
Alhaji gaskiya ne ban ga kowa ba.
La'ila, hada kai. Baba mai gadi. Ban da ƙarya. Kai da kake yawan fitsari da daddare?
To ni ko na yi fitsari ko ban yi fitsari ai aikin gaji nake. Ina na ga bacci? Ni ke zazzaga gidan da fanna gana abin da ke faruwa.
Yanzu akwai wanda ya fita gate wadda idan ta bi yanzu ta ga mutum ya fita daga cikin gida. Kai kuma da kake kai baka gani makaho ne wanda aka ɗauko ka dan kai baka gan shi.
To a gaskiya ni ban gan shi ba.
Na gane yanzu haɗa bakin da nake zargi kuna yi tare da ita kenan ya tabbata.
Alhaji, ai cika mishi tuwo da miya take yi a kwano.
Dakata mun ke
Shi yasa yake rufa mata asiri.
To a cewa kanta. Da abin da take a gidan nan kenan tana kawo gardi gidajen nan kana gani kai ne yanzu babu. Yanzu Larai ta ga mutum ido da ido ya fita, kai kan da kake aikin ka ne a gate. Ka kula da me zai shiga Ba zan yarda ba ni kuma.
Ban gani ba zan yi ƙarya ba.
Ita da take ba aikin ta ba gashi ta gani. Kuma gurin aikin.
Baba mai gadi.
Tsoron Allah ki yanzu ke kin gani.
Da ido na.
Kyale shi Larai, ai ba makauniya bace ke. Je ka, kai da kake makaho baka gani ba je ka.
Yanzu Alhaji kai da Abdullahi za ta gani.
Zan kwaɗa miki mari wallahi kika sake mana zance. Zan sake kwaɗa miki mari wallahi. To ba zan labarci ɗabi'u irin wannan ba. Je dare ne yanzu ni ba zan wuce na wulaƙanta ba, amma da dare ki ji na miki saki.
Wallahi tallahi ƙarya take.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji je ka kwanta kawai.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji
Cin amana ma ya kai wannan?
Ya haƙuri.
Babu komai Larai.
Ya haƙuri.
Allah ya saka miki da alheri. Ki je ki ma ki kwanta.
Alhaji ko in biyo ka.
Ina kenan?
A na ka sallame ta ne to sai na ga hankalinka kuma a tashi ai bai dace a barka.
Kin ga ki je ki kwanta da Allah da Annabi ba komai na kwantar da shi al'ada kaina. Eh jiki.
Ni zaki ba haka. Duk abin da kika mun sai an miki. Ke ma mace ce.
Ai dama na ai.
Wala Idi.
Barka da asuba.
Barka da Lafiya.
tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Dama Alhaji ba wannan abu ne ya kani maganar Larai ce.
Eh.
Alhaji Larai ba ta da hankali. Alhaji Larai lusara ce. Alhaji Larai mahaukaciya ce. Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba. Larai komai tana iya aikatawa. Alhaji Larai bai kamata ta zo maka da wannan zance ba Alhaji.
Kuma ɗauke shi ka gaggata shi. Ka san halayyar Larai.
A Malam Idi, ban tare numfashinka ba. Maganar nan Larai ta gani tabbas abu ya kasance shi yasa ta faru. Hukunci kuma na riga na yanke shi. Yawwa.
Sha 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 sha.
Tun da muke da Larai ta taɓa kawo magana makamanciyar wannan? Ba taɓa kawo ba. Ko yau take zaune da ita da Hajiya a cikin gidan nan? Ba yau take zaune da Fauziya ba. Kuma duk al'amarin nan bata taɓa zuwa ta ce yau Hajiya ta mun kaza ko ta kawo mun gulma Hajiya ba ko wani abu. To abu ne ya faru, Allah kuma maji roƙon bawa akan idanunta ya faru, ni kuma Allah ya sa ta gaya mu.
Alhaji, in ba za ka manta ba, na taɓa baka fa labari. A ƙauye ba ka yarinyar nan Larai ta haɗa gungun jama'a tana ihu tana zambarwa ta ce mai gari ya rasu. Ashe yarinyar nan ƙarya take.
To da ta ce ta taɓa cewa mai gari kwarto ne? Ba taɓa faɗa ba. Saboda haka kowace magana akwai huruminta.
Ta taɓa.
Larar nan fa ba taɓin hankali, duk shashancin ta ai aure ne ikata. Kuma ba za ta yi maganar wasa da maganar aure ba. Tabbas ta ga ƙardi, ta ga ƙato, ta ga kwarto. Shi yasa ta zo ta gaya mu. Ni kuma dole in ɗau hukunci. Allah ne kaɗai ya san me ma yake faruwa a baya, in banda Allah ya toni asirinta. A bara dai ka zargi mutum ba, amma ɗan adam sai Allah shi kaɗai isan me mutum yake aikata.
Hakika.
Idan mutum bai yi faɗa da zuciyarsa ba akan wasu al'amura da yake gudanarwa, to wata ran akwai ranar ƙin kuma Allah zai kama shi.
Allah ba da alheri.
Yawwa.
Allah sanya alheri. Larai kuma sai a kula da ita.
Ni ma nan da 'yan kwanaki nan masu zuwa insha Allah zan kawo tan ajiye a gida.
To Allah ya ba da alheri.
Shikenan, amma ku daina ganin laifin Larai.
Allah ba da alheri.
A Larai ba ta da laifi ba komai. Za ku koma?
Eh,
zan koma. To shikenan, na gode.
Larai ba
Magana da mun kenan
Dama ba wace wannan ɗinnan dai.
Na ba wani a wannan kai ma wasu abubuwan ma da kake baka gaskata ka duka gaskata.
To lafiya. Larai ba ce ba. Larai ba ce ba. Dole da ki Larai.
Larai. Ke Larai. Larai. Haba Larai. Wannan wani irin rayuwa ne kika ɗaukar wa kanki dan Allah dan Annabi? Ina rayuwar nan za ta kai ki? Wai an kawo ki aiki amma ki kwanta kina bacci. Wai ke da nace ki share min kicin, ki goge mu, amma kin zo kina bacci.
Amma dai ba ki da hankali. Ba ki da hankali ne? Kika zo ki tashe ni a hankali, ba za ki tashe ni ba, za ki dinga duka duka na akai. In ciwon kai ta kama ni fa. Ya?
Gaskiya ne. Amma ina so in sanar miki da cewa aiki kika zo yi gidan nan wallahi, kuma biyan ki ake yi. Dan haka ko kina so ko ba kya so, dole ki share min kicin, dole ki goge min kicin, dole ki min wanke wanke.
Ai kin san ke ce kika ɗauke ni aiki, ai dole in yi.
Ba ni na kawo ki ba, amma mijina ya kawo ki. Kuma dole in umarce ki da abin da nake so.
Ke. Kin san kowa irin wancan? Wallahi ta yi ta gama. Haka ta ganni ta bar ni fa.
Wancan kika ce, ai sunan mu ma ba ɗaya ba. Ko kin manta ne? Dan haka a tashi a je a Kwarai da gaske.
Na ga ba kunya idan ki. Amma zan nuna miki. Larai ce fa. Larai ce.
A da ya wuce a je a mun aiki. Wallahi saboda abin da ya kawo mutum kenan. Ba kuna wani irin musiba ce dan Allah dan Annabi. Kai. Allah ya sauke.
Ke, ina abinci na?
Abincinki? To ban dafa ba.
A ban abinci a ga aiki, a hana ni abinci a ga ɗan banzan lalaci. Saboda ba dalili, wancan tana bani abinci a lokacin da nake so, yadda nake so. Wani lokaci ma shiga kicin nake yi na ci abincin da na ga dama. Kin ga ke ya kamata ki dinga yi abin da wancan take yi saboda a samu a zauna lafiya. Amma babu abinci ba zaman lafiya malama. Babu.
Na baki abinci ki ci ki koshi a gidan nan. To ni Safiya ba zan baki abincin da zaki ci ki koshi ba matuƙar baki mun aiki ba wallahi.
Ba za a yi ba. Na fasa aikin.
Kin fasa aiki? Ai ta bi nono bari wallahi tallahi na ji daɗin haka. Wallahi na ji daɗin haka. Sai me?
Wallahi ni na bar gidan nan. Saboda me wannan rashin mutunci ne.
Kyauta.
Kin gani? Na ɗauki kayana ko? Zan tafi. Idan mijin ke dawo, zaki ga zai ci ajiya ɗauko ni saboda ba zai iya zama ba Larai ba. Kin ji? Yanda wancan ta tafi, ki shirya.
Wallahi tallahi a tafi. Matukar ana son kwanciyar hankali a gidan nan sai kin mun shara kin mun wanke wanke wallahi tallahi. Ba shara ba wanke wanke ba cin abinci. Dan haka Ummu ta gaida Aisha.
Yawa.
Eh, ba zan iya rayuwa haka ba. Kashe ni yarinyar nan zati. Yarin na rasa inda zan da ita a rayuwata. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Mambala.
Malam Idi, kwanta da hankalinka. Me ya faru?
Shikenan yarinya ba za a gaya mata ta ji ba. Shikenan yarinya abin da zuciyarta ta raya mata ta yi shi za ta yi. Ya wai kamar yarinyar nan wai Hajiya Safiya matar gidan nan. Ta sa ta aiki yarinyar nan ta buɗe baki ta ce wai ba za a yi ba. Yunwa nake ji. Ba zan yi ba. Yunwa nake ji. Me Larai take so ta zama?
A ba ta kyauta ba.
Me Larai take so a yi mata?
Ta kyauta ba. Amma Malam Idi, ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinya ce karama. Sai a hankali, a dinga binta a hankali hankali.
In garo shi.
Eh, wato tsaya ma na zuwa tukuna. Ga shawara za ta yi.
Ina jin ka malam.
Ka san ni yanzu iyalai na ba su nan kusa suna can Nijar.
Hakika hakika haƙon.
Ka taimake ni in za ta yi.
Allah ya taimake ka sai dai in maka hanya.
Kan bani wannan yarinya mana ni in aure ta. Alwashi in Allah ya kaddara za ta nutsu, ta nutsu a hannuna.
To in haka zai zama harkar hanyar shari'arta me zai hana? Ba ta da kowa daga ni sai ita. Allah ya ba uwar ta uzura uwar mu ta takura mata nace ni tunda ina nan bari in ɗauko tanto da ita amma yarinyar nan ba za ta ji ba. Na baka duniya da lahira amma zan je in samu mahaifiyar mu zan mata bayani.
A to shikenan.
Za kuma ka ji yadda abu yake. Amma kai ma ka riƙa kiranta kana nusa shi kana dura ta akan hanya. Amma Larai ba ta ji Larai. Larai da duka na tsawa da Larai ta nutsu. Na da ki Larai, na da ki Larai, na da ki Larai. Shiru kake ji.
Ai duka bai tafi da yaro.
Ni na tafi.
To
ba jini na ruwa na ba sai ya hau.
Ai har kashi gaba na iya.
Kwarai ko za kashi na Kwarai ko kashi na zai hau.
zai. Sai ka dawo. Sai ka dawo.
Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau.
Ni ne zaka bani ita ina ruwan da wani magana hawan jininka da hawan ruwanka. Ai za ka yi hawan kashi ma ni ba dame ni ba, ni ne ka bani dan aura. Ai matsiyacin doki sai linzami mai ƙarfi. A ba mu ita kamar mai manage.
Larai, muna ina ne? Larai! Larai! Amina!
Ku fito.
Lafiya?
Ku fito.
Me ya faru?
Tana ina Laran? Ashe baki da mutunci. Ashe baki san abin da yake miki ciwo ba. Ashe har yanzu yaran tana ɗiban ki.
Na girma.
Yaushe zaki yi hankali Larai? Matar Alhaji ta saki aiki ya je ya Safiya amaryar. Ki ce ba za ki ba. Sai kin ci abinci, ke yunwa kike ji sai ta baki abinci.
Na ga wancan ne tana bani abinci yaya.
Dole ne in doke ki Larai.
Ban da duka. Ni ka sani ka ce min a nan gurin. Ce min ta yi wai ta zo hutu gobe za ta koma.
Me kuma yajin aiki? Da ina cewa da ke kin yi laifi zan kai ki ƙauye. Wannan karan ba zan kai ki ƙauye ba. Baba mai gadi zan baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kenan.
Baba mai gadin ne masifa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ka taimaka min. Baba mai gadi wannan kazamin tsoho. Ina zan kai shi? Ai yaya aji na ya wuce baba.
Me ajin naki? Ajin ki ya wuce nashi.
Wallahi.
Baba mai gadi? Ai baba mai gadi zan baki. Ke ajin ki na suwaye?
Ni aji na irin su Alhaji Abdullahi.
Da.
Kin ga in na aure shi ai ni kawai shine dai aji na.
Alhaji?
Me a ciki?
Na ebo ruwan dafa kaina.
Ya me faru?
Lallai kam kina da aiki.
Wanda kike so sai Alhaji?
Wallahi ina. Ni na san shine aji na.
Wallahi da gaske take.
Ki rufa mana asiri. Kar matar Alhaji ta zo ta ji wannan maganar mun shiga.
Ai ba komai. Ni na san ko yaya. Kaga
A matsa matsa. Daga wannan magana sai duka. Sai duka. Larai.
Na shiga.
Yaya. Na gani ne idan na aure.
Kawai gashi ni ba abin da zaka kawai wannan abin kawai ka duk abin da zaka kawai ka mata.
Ai ta fi ƙarfin duka sai dai asibiti.
Alhaji?
Ja mun bala'in da zaki kenan. Musibar da zaki sanya kenan Larai. Larai bala'in da zaki samu kenan Larai.
To yaya wani irin bala'i daga cewa Alhaji ne aji na kuma
Larai ta da kika zo min ni kuka na 11 kenan Larai a gidan nan.
Ai yaya. Ni ban To yaya za ka haɗa ni da mai gadi na zo birni fa dube ni fa haba yaya.
Kuka na 11 Larai.
Bambanci na da matan nan nashi ta farko ai daban ne.
Ebo ruwan dafa kai.
Ya fi ƙarfi na ina cikin ɗaki.
Na yabo ruwan dafa kai na. Na yabo ruwan dafa kai na. Allah ya raba ni da Larai lafiya. Allah ka raba ni da Larai. Allah in laifi ne ma Allah ka haɗa ni da Larai. Allah in laifi ne ka haɗa ni da Larai Allah. Allah na roƙe ka. Allah in laifi. Eh? Allah in laifi ne ma ka haɗa ni da Larai Allah. Allah ka raba ni da Larai.
Yaya.
Eh?
Maman mu ɗaya fa.
Kin zame mun annoba.
Yaya saboda na ce ina son Alhaji
La! Ba za ki daina faɗa ba Larai.
Ina son shi.
Larai, to ai ana ji a makota. Larai.
Yaya ba laifi.
Larai, daga Amina sai ni sai ke. Larai.
Idan ka mayar da ni gidan sai na gaya mishi. Shine ajina ba baba mai gadi ba. Baba mai gadi a ƙarƙashin shi yake.
Larai.
Sai ya bashi fa zai ci abinci. Yaya.
Gwamma in shiga kejin nan Larai.
Yaya dawo.
A gara in shiga kejin Larai. Gara mu Gara in shiga guda.
Yaya dawo. Yaya dawo.
Amina! Amina! Amina!
Ke Larai abin da ya sa na ce a dawo da ke ba wani abu bane. Huɗu ba nake so da miki. Wacce kuma ko da ba a nan ba za ta fi sheki kuma ta zamanto mai amfanuwa a gare ki. A matsawar aka ce mutum yana ƙarƙashin wasu, to dole sai fa da haƙuri. Musamman wanda aka ce umarni zai karɓa kan wani abu da zai gudanar. Ya kamata ki san matsayinki, ki san cewa menene dalilin da ya sa kika zo nan gida. Ni kaina wasu abubuwa suna faruwa wanda ba daɗi nake ji ba ina dannewa, amma ina hangen mahaifiyarki. Yau in aka ce kin koma kina zaune kina tare da ita, ba ta gama da matsalolin gabanta ba ga girma da shekaru, balle ta ji da naki.
Kuma Alhaji ni fa ina nan akan bakana.
Babu yanda za a yi kamar katuwa gantsame miya kamar wannan yar aiki, amma wai sai na girka sannan ta ci kuma ta ji min aiki. Haka ba za a zauna lafiya ba. In ta mun aiki ta ci abinci, ba ta girka ba ta kwana da yunwa, Alhaji.
Ki yi haƙuri, ki ɗauke ta a matsayin uwar gijiyarki. Kar ki ganta cewa ba ta da jiki, ba ta da auki, ba ta girmanta yadda ita ce. Yi na yi goge mun can, a'a share mun can, na yi umma me zan yi kuma nan gaba. Shikenan sai a zauna lafiya. Yawwa, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki rinƙa yin abin da ya dace. Allah ki zama mai ladabi mai biyayya. Ke kuma Safiya ƙaramar yarinya ce, a rinƙa ɗan tausasa mata idan kai aiki ya kai aiki wanda ya buƙaci a bata lokaci ta ɗan huta, a bata lokaci ta huta.
Abinci.
Ni dai Alhaji wallahi har gobe ina kan bakata. In har ta mun aiki za ta ci abinci, in ko bata mun aiki ba za ta ci abinci ba. Na riga na gama magana.
To ke kin ji, idan akwai abinci to akwai aiki. Idan baki aiki ba abinci, saboda haka ki lura ki aiki domin a baki abinci ki ci, tunda shine matsalar ki. A'a, ba ca ne ki mun magana ko ki ka ƙorafi ba. Kin ji dai abin da na ce? Kin ji dai ko? Kar a sake kawo min wani ƙorafi a kanki. Kenan tashi ki tafi. Tashi ki shiga ɗaki. Kin gama share mata in ce ki share mata? To me yasa? To ki je ki share tukuna sai ta baki abinci.
Bari a zo a ci abinci.
Ki share sai ta baki abinci.
Shara a kwana da yunwa.
Shikenan ya wuce.
Larai! Larai! Larai fa! Har zuwa ba. Ko hankaɗe shi zaki ne kai wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya da antinki ta baki me yasa baki wanke ba? Kin je kin watse mata, kin ajiye mata su a can baya, me ya faru? To, ba na son haka. Ba na son haka.
Alhaji, kaga dai mai aiki ce, kuma ɗauko ta aka yi aka kawo. Ni dama ba san mai aikin nan nake ba, duk ayyukan gidan nan wallahi zan iya su. Gaba ɗayan su zan iya. Kawai ka sallami yarinyar nan ta tafi. Kawai ta tafi.
A'a, maganar sallamar Larai daga nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba. Ki yi haƙuri dai a ja mata kunne, ke ki ja kunnen ki. Kin ji ko? Ki karɓi kaya yanzu ki je ki wanke mata. Ga ki karɓi kayan.
Dai ba zan iya ba, gashi nan kuma ki wanke min yau nake so.
Ɗauki kayan ki je ki wanke mata. Ɗauka mana. Ana so daga zuwanta a ce kun fara samun matsala, ba na so. Ɗauki kaya ki je ki wanke mata.
To Alhaji, kai kuma sai ka je ka auri ƙananan yara.
Wa ya gaya miki yarinya ce?
Ai gwanda ma wancan tana da ɗan jiki jiki, akwai ɗan kauri kauri, amma wannan kamar sanda sai ka ce ba ta cin abinci tun da ka kawo ta an ci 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 amma ba kiba. Ai da matsala wannan. Ai sai ka sa ta rena mu. Kai.
To ki je dai abin da na gaya miki dai ki je.
Wannan dai bata sani ba. Bata san wace ce Larai ba. Ta ce a sallame ni. Sai kin gamu da Larai.
Na ba zan bar shi gaba ɗaya. Kuma tambayi yaya halina mana sai gaya musu. Wallahi sai sun gagari zama sai na hana su sukuni. Allah sai sun yi da sun sani me yasa suka zo duniya. Fiyayyiya siririya. Yanzu nan da za a yi iska mai ƙarfi wallahi in bai kwashe ta ba ka a ce mini Larai. An ɓata. Alhaji, Alhaji, ka zo da wuri ka ga sabuwar amaryar naka da kwarto a ɗaki. Na gansu da ido na biyu suna kwance a kan.
Wa?
Alhaji zo mana, amarya mana.
Dawa.
Kwarto.
A ina kenan da shi dawa?
Ma Alhaji ka taso mana ka zo. Alhaji zo.
Ke.
Alhaji.
Ah, Larai.
Eh?
Zo.
Alhaji ka tashi kamar abin bai dame ka ba.
Zo.
Eh? Alhaji kwarto na ce.
Je ki wannan.
Mafarki nake yi.
Idi gaskiya ban ji daɗin abin da Larai ta yi a gidan nan ba.
Hakika Alhaji.
Kasancewar Larai a gidan nan annoba ne.
Shakka babu.
Zaman Larai a gidan nan tashin hankali ne.
Hakika.
Wato Larai ta zama fitina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Haƙƙun Alhaji.
Ta tarwatsa min gida a baya, a yanzu kuma tana so ta ragargaza min gida. A wancan lokaci ta sa na yanke hukunci akan abin daban da shaida takamaimai a kanta, sai ta amfani da kalamanta.
Na faɗa.
Wanda ta sa na je na rabu da matata. To makamanciyar wannan Larai take so ta maimaita akan amarya ta Safiya.
La ilaha illallah. Kin yi asara Larai wallahi. Kin yi asara Larai wallahi ba ta rai ba wallahi Larai kin yi asara ba ta rai ba.
Yanzu na gane cewa abin da kika yi shi kika kwamanta na je na rabu da tsohuwar mata ta Fauziya bisa rashin sani, wanda ban yi bincike ba na gaskata abin da kika faɗa. Gaskiya ba ki kyauta min ba. Abin da kika yi wannan kanki kuma wanda ya rage na shari'a tsakanina da ke. Allah ya mana hisabi tsakanin.
A'a,
Kin shiga uku Larai. Larai Larai kin shiga uku tun daga duniya har kiyama ki Larai.
Zai yafe mu.
Dakata. Ba zan iya zama da ke ba a gidan nan, saboda haka za ki tattara kayanki. Wanda ya ta ba kuɗin mota. Za ka ɗauke ta ka kuma da ita can ƙauye.
Da. Haba Alhaji.
Abin da kike da halinki kuma Allah ya saka mata, ita ma Allah ya saka mata.
Tun farko Alhaji tun ran gini tun ran zane. Na faɗa magana ce Larai ba mutum ne arziki ba ce, Larai ba na tsatsiya ba ce, Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba, Larai ba ta san ba ta san Allah ya ce ta yi ta wace. Larai, Larai. Ki wannan a bayan Larai. Larai tun da na taso a rayuwa ta Larai kike wahalar da ni, kike azabtar da ni Larai, kike babu zaɓi Larai. Yanzu ta kai ƙarshe. Larai ana barin ki da Allah.
Da Allah ni abin da nake so.
Ai yaya da Allah ne.
Alhaji ba zan iya mai da Larai ƙauye ba saboda kar ta kashe min tsohuwa. Larai a wannan gari zan samu in ba da sadaka ta fi sabilillahi.
Baba mai gadi iya haƙuri. In ƙara da tsufansa da Larai.
Wanne baba mai gadi?
Baba mai gadi na. Na ba shi Larai sadaka.
Yaya!
Wallahi baba mai gadi.
A'a, idan ka bawa baba mai gadi, abin da nake ma magana, abin da zai matso da ita kusa da gidan nan bana so. Idan ka bashi dole ne yanzu ni ka sa ni ɗaune sai na canja masa mahalli.
A taimaka min to Alhaji. A taimaka min haka.
Yaya, banda baba mai gadi.
Wallahi na ba shi baba mai gadi.
Ya haƙuri yaya.
Na ba
Yaya, na gaya maka irin jajayen wuyan da nake so.
Ba ki da wannan mahauki.
Yaya!
Da Larai.
Yaya, kalli hannuna. Yaya, kalli hannuna ka ba.
Dama Alhaji da daɗewa yarinyar nan. Shi ke ganar samu na bacci mai jiki. A gida yaro da baki da neman kai take so.
Wa ni?
Eh.
Kin ji wani zance. Ke me yasa shashasha ce ke ne? Me yasa baki da hankali? A yanzu an baki ni ina za ki kai ni?
Aikin banza aikin kuma dai a gyara zama da mai gadi zai fi aiko.
Ƙaran haɗa ta da baba mai gadi ya ƙara tsufansa da ita. Wallahi baba mai gadi zan ba. Wallahi na ba baba mai gadi duniya da lahira wallahi. Ko wallahi ko ta za a ɗaura auren nan.
Ya?
Kuma sai an gaya baba mai gadi ya kula, ya kula, yi haƙuri. Amma Larai na ba baba mai gadi.
To Allah zai sa ina zuwa, ina zuwa, Allah zai sanya alheri. Ni ka ji makasudin abin da ya kira ni.
Alhaji.
Dan Allah dan annabi.
Na gaya ma abin da ta maimaita sai ta maimaita akan wannan.
Wallahi
Allah ya sa na yi amfani da hankali na na gane gaskiya ba. Saboda haka zai ga hukunci.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan na bige ta.
Yawwa.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan sai na dake ta.
Banda duka.
Dan Allah dan annabi Hajiya Safiya ki yi haƙuri. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ai ba ta je ba.
Kada wannan izama da sanadiyar rabuwata da ka.
A'a, ba wani abun nan.
Yaya, ai ɗayan ce ta ce, wannan tafiyar ce.
To ina ta je wannan? Ina ta? Duk abin da kika yi mata ke kina tuna ta shiga wani mu'amala ki. Kuma wacce ba kya son gani mun yi shawara da amarya ta zan je da abata.
Hajiya Fauziya to alhamdulillah.
Yawwa. Domin na miki albishir.
Ai Alhaji, tunda an gane gaskiya, ai sai a yi haƙuri in ci gaba da zama. Yadda ka saba haƙuri.
A ina? Na san abin da zaki mun gobe? Ai ban san abin da zaki mun gobe ba.
Ai Alhaji tsab Larai za ta iya haɗa gari kaf.
Yanda kike auno su kike.
Ke Larai, dole da ke ki Larai. Wallahi sai Larai ke ki Larai.
Kuma daga ƙarshe ina so in sanar miki da cewa abin da kika mun sakayya daga Ubangiji ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe.
Kin shiga uku Larai. Kin shiga uku Larai. Na ga ki bari lewa a bacci na Larai. Kin tarwatsa gidan gaba ɗaya Larai. Kin tarwatsa ni Larai. Tun da na rayuwa da na taso Larai ke wala da ni Larai. Ba ni na ke ba Larai.
Banda duka.
Ai sai na da ke ki Larai sai dai in nutsuwa ki kai Larai. Larai tun daga farkon rayuwata da na tasa kike azabtar da ni Larai.
Ya haƙuri yaya.
Har illa yau.
Yaya, ya haƙuri.
Ki haƙuri. An ki haƙuri. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Dole da ke ki Larai.
Banda duka yaya.
Sai na riƙe ki Larai.
Banda duka.
In kin ga na daina dukan ki Larai nutsuwa ki kai Larai.
Yaya.
Za ki iya haɗa gari yaƙi Larai.
Yaya. Yaya.
Larai.
Ina kallon tsakiyar kanka.
Larai annoba ce ke Larai. Larai. Sannu baba mai lafiya. Lafiya lau.
Fito ba?
Na fito. Ba zai je ki haɗo kayan ki Larai. Haɗo kayan ki Larai. To baba mai gadi ina da magana da kai.
To.
Ina da magana da kai. Ki kake haɗo kayan ki Larai. Na sarrafa da Larai ba na sarrafa da Larai.
Ɗauko kayan, ɗauko kayan ka gida.
Me kake min dariya? Me kake min dariya?
Eh?
Shigan farko kenan ko kuwa yaya? Tun tashin farko ya Larai.
Larai shiga ki ɗauko kayan ki Larai duka take so Larai.
Ɗauko kaya. Dan Allah kar ka duke ta.
Yaya banda
Wallahi duka take so Larai.
Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi Larai duka take so Larai.
Da ke na madadinta, da ke na madadinta.
Ki ɗauko kayan.
To tsuguna ya dake ka.
Ki je ki ɗauko kayan ki Larai.
Rage shi.
Larai Larai. Bismillah.
Baba mai gadi.
Yaya?
Haka Allah.
Na yi hannu da kai yaya. Na yi hannu da kai yaya.
Aka musulunci ta da dar.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gode baba mai gadi. Ka san halin Larai amma ka hakura ka karɓa.
Ba komai yaya.
Ka san halayyar Larai.
Ba komai yaya.
Na gode baba mai gadi.
A ido da kunya ka dai kana kuka yaya, abin da bakin ciki yake.
Baba mai gadi kalle ni.
Ba zan iya ba yaya, ai ka zama yaya ne yanzu.
Baba mai gadi.
Yanzu wancan sunan Malam Idi ai ya.
A Larai. Sannu Larai.
Sai mu riga sai a riga ku.
Eh, bismillah, bismillah. Bismillah. Sannu baba mai gadi.
Yaushe za a kawo ta?
Baba mai gadi na gode ya ai yanzu maganar da za yi. Yanzu mai da ita ƙauye. In yamma ta yi ka zo ƙauye. Saboda zama maganar da manya da kowa a haɗu a shaida.
Ai ni da an bata nan da kuɗin sai zo daga ba a daidaita.
A'a mu je gaba ɗaya. Ni yanzu in na tafi zuwa yamma.
Yaya mu tafi!
To Larai ina zuwa, muna magana da baba mai gadi.
Da mijinta za ka ce, da mijinta.
Ina magana da tsohon mijinki. Baba mai gadi.
Da mijinta.
To baba sai ka.
Na gode yaya.
To baba.
Na gode.
A da tsufan ka ka kusa ba bai kamata ba, bai kamata ba.
Ai lokaci ne.
To lokaci ne. Na gode.
Lokaci ai nan.
Na gode. Allah ban zumunci. Ka san halayyar Larai ka karɓa.
To gashi yanzu ni ka same ni ba ni da komai.
A babu komai wallahi, babu komai wallahi.
To ba
Muna da kuɗin mota, Alhaji ya ba da kuɗin mota.
To inda Inda kuɗin mota ya ishe ku Kana iya samun wani abu.
Ya ba da isassu. A ya ishe mu. Ya ishe mu.
In kuɗin mota an ba ku wadatacce dai ko?
An ba mu abin da dai na gaya Eh.
Ba kuma da samu komai a wajen ku ba. Ta. Yawwa. Tukunyan girki, itace, duk a tanada. Da aka yi shi.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kanan ki yayi kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Aure bautar Allah sarki kin dauri ya ke amarya. Ko buɗe bar iyaye gare ki ba ta wuce haƙuri da juriya. Kin yo da kyau akwai sakayya mai daɗi babu ƙarya. Aure ba mutuwa ba kin je share hawayen ki amarya. Bautar Allah yanzu zaki shi ne burin dukkan mata.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Aure kika yo na gaskiya ki riƙe ki yo juriya. Ki koyin na Fatima ya gama aiki mai tarbiya. Allahu yana farin ciki da irin halin su duniya. Ki riƙe mijinki ki bi shi Allah zai miki sakayya. Kar ki zambiye wa duniya ki guje wa ruɗi na duniya. Sharaɗi na biyu ban da ƙarya na san kina da alkunya hakan shi zai kai ki aljanna.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Magana na ji an faɗa aure na so yana da daɗi. Amarya kara martabar angon gidan Allah ban da kauɗi. Kula ki dinga kyautata masa angon ki sai ta na faɗi. Ɗanɗanon so ya wuce su ga ya tsallake zuma ya kerewa maɗi. Share hawaye Ba amarya aure shi ne riba ta mata.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Ne mutu gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Ne mutu gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Zani so ki buɗe kunne dan wanga batu da zan yana da girma. Allahu ya halicci mutum da aljani dan bauta mai girma. Sannan ya yi wuta ya yi aljanna can nake so na koma. Ke ma kina sai shiga aljanna a gun mijinki zaki nema. Ya amarya, muna baki shawara don Allah kar ki kasa, kar ki kasa. Hawayen da ke zuba a idanunki na saki yau dariya dariya. Ki buɗe kunnuwa ki je ni amma kar ki ban kunya kunya. Gidan ki tsafta jikin ki fes fes da yamma sai ki je ki fesa wanka. Idan ya dawo da murmushi ki tare shi ba zai miki kishiya ba. Na san kina da daɗin girki lallai in ya ci zai yi tsalle.
Allah sarki duniya yau yanayi ya zo da sauyi. Yau amarya ki shiga lalle ɗauko jaka lokacin ki yayi. Ki toshe kunnen ki kar ki ɗau zuga ta ƙawaye da za su zami. Cikin sikin daban amarya da ma biki yawo a layi. Ki ɗauki zance na da nai miki duniya ce makaranta.
Amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Ne mutu gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran zama na aure sai haƙuri.